Kata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike yi wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata. Domin
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Hakika da rayuwata ta inganta da yanzu wani labarin ake yi daban.
Malam, sauri nake, ka faɗi abin da yake ranka zan tafi.
Idan na kalli cikin idanunki, ji nake na zama wani babban sarki.
Ko me yasa haka?
Saboda na nasarar kyakkyawar farko a duniya ta saurare ni.
Ko me yasa kake jin kanka a haka?
Saboda shi sarki fitaccen mutum ne, kuma a kowace nahiya mutum ɗaya tak ake samu.
Wace ce kyakkyawan farko a duniya?
Wace ce ya wuce wacce nake tare da ita a halin yanzu, wanda zuciya ta jima take dakon soyayyanta.
To.
To na ji, na gode, sai an jima ka.
Ɗabi'ar kashe waya al'adar mu ce in za mu yi tafiya.
Ko me yasa kuke hakan?
Wani dalili ne wadda mu kaɗai muka san shi.
Ina son in san wannan dalilin.
Hakan ya samo asali ne da ni da abokanaina. In dai wannan ne matsalar waya, ba zan ƙara riƙe waya ba.
Kar kai saurin yanke hukunci akan hakan, domin tana da amfaninta ita ma.
Ni tun mutuwar iyayena a hanya sakamakon yin waya na daina amfani da ita.
Ban taɓa tunanin zan ƙara riƙe waya a rayuwata ba, tun da sai ta yi sanadiyar rasa mahaifiyata, mahaifina ya rasa sawayensa.
Kai wani tasiri waya ta yi a rayuwarka haka ke ƙoƙarin kare ta?
Kar ka manta fa, ni ma a sanadiyan waya ne mahaifina ya hatsari da har ya rasa rayuwarsa.
Hakan kuma kake ƙoƙarin kare ta?
Idan za mu yi adalci a kanmu, ai dai iyayen namu ne ba su yi amfani da waya ta hanyar da ya dace ba har ta yi sanadiyar rasa rayuwarsu.
Eh lalle da wannan ma don wannan, amma hatsarin waya ya fi tasirinta.
Ko kun manta ne, Sahabi waya ya fa tsinta, aka kira shi ya ɗauka, sakamakon haka har yanzu yana gidan yari.
To ai shi Sahabi sawun ɓarawo ya taka.
Ga Mano ATM ta waya fa aka damfare shi, har yau ya tsiyace kamar bai taɓa riƙe kuɗi a rayuwarsa ba.
To in ko haka ne, ba daina riƙe waya za mu yi ba, ƙa'idoji za mu gindaya wa kanmu.
Kamar wani irin ƙa'ida kenan?
Mu daina yin waya kwata-kwata akan hanya, sannan idan dare ya yi kar mu ɗaga waya.
Na yarda da wannan shawarin naka.
Sam idan ba ma garin kashe wayar kawai.
Idan mutane suka san ka kan wannan aƙidan, ko sun kira ba su same ka ba, za su damu ba.
To sai mu zama masu riƙe wa juna alƙawari kuma mu haɗa kanmu.
Lallai kun yanke shawaran ba kanku wahala, domin ita rayuwar yanzu ba haka take ba.
Iyayenku sun yi amfani da waya ba ta hanyar da ya dace ba, ya zo musu tsautsayi. Ku kuma kun ƙi amfani da waya, gashi kuma hakan yana so ya zama barazana a gare ku.
Yaya kuke saka ni a ciki? Ni bayan ban san komai ba.
Ok, su ka san abin da suka yi ne da ake farautar rayuwarsu?
Abun da nake nufi, ban san komai ba saboda mun samu tsawon shekara ba ma tare.
Da akwai communication a tsakaninku, da Abubakar bai rasa rayuwar shi ba. Gashi kuma makashin da ya kashe Musa, bincike ya nuna shi ne ya kashe Abubakar. A yanzu kuma rayuwar Habibu yake farauta. Mun kuma babu hanyar da za mu bi mu tsiratar da shi. To, Lawan, za mu tafi. Amma idan bincike ya sake tashi, za mu dawo. Da fatan za ka ba mu haɗin kai.
Ba damuwa.
To.
Mr. Man, fitsari kai?
A'a.
Me ke damun gayan nan? Busta.
Hello, ya ne?
Ko me faru ne ka zo ka zauna a cikin rana ka? Sai tunani kake ta, me ke damun ka?
Wato Elboy, ina cikin matsala ne. Abun ya matuƙar rikirkita min ƙwaƙwalwa.
Haba, ka iya gaya mu komai. Kai ai mutumina ne.
Gaskiya ne. Wato Elboy,
Ya ka fara magana kuma kai shiru? Me ke faruwa ne?
Babu komai Elboy. Ba komai. It's okay.
Ok. Tunda ka ce ba komai, ni bari na shiga.
Ba komai Elboy, na gode. Thank you.
Blessing, ina cikin damuwa.
Zaliha, damuwarki ai minor damuwa ne. Kawai ke kike ɗuma kanki akan wani ɗalibin da ma ko da a ce yana son ki da gaske ba auren ki zai yi ba.
Blessing, ni fa ba na neme ki ba ne don ki ƙara min wani tension.
Zaliha, to be honest, ba shawara kike nema ba. Kina neman gargaɗi ne. A kuma akan wannan abun baki gyara ba gaskiya I'm gonna tell your parents, zan je ga iyayenki.
A san abin da ake so sai mu yi nazari so.
Abba, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allah na yi maka alƙawari. Jami'a ba za ta sauya min tarbiyyar da kuka bani ba. Zan iya duk bakin ƙoƙarina in ga na kare tarbiyyar da kuka bani.
Zaliha, ba wata kalma da zaki gaya mun da za ta yi tasiri a zuciyata da in barki ki tafi jami'a. Bayan ga mijin aure Allah ya kawo miki.
Haba mai gida, jami'an nan ka mata mummunar fahimta. Kowa ka gani a cikin jami'an nan da kalan al'adarsa yake nunawa da tarbiyyar gidansu. Kuma su malaman jami'an nan da kake gani, na kirkinsu sun fi na banza yawa. In kai la'akari, yawancin malaman addinin ƙasar nan a jami'a suke koyarwa.
Tabbas, mun mata tarbiyya wacce ta dace, amma inda matsalan take akwai miyagun malamai masu amfani da mukaminsu na malunta don su rusa wannan tarbiyyar.
To me zai hana mu raka ta da addu'a?
Wani kan me kuka damu ne? Me na rasa ne? Ina da dukiya mai tarin yawa wanda jikokin Zaliha ma za su yi amfani da ita ba tare da sun nemi kuɗi ba.
Zamani ake dubawa Alhaji, idan kai la'akari zamaninsu da namu ba iri ɗaya ba ne. Wannan zamani da ake ciki idan mutum bai karatu ba ya zama kuran baya.
Ba za ki gane ba ne. Malaman nan ba sa tashi wulaƙanta mata sai sun zo dab da gamawa, suna lokacin tana kwaɗayin samun kwalinta na digiri, sai su ce idan bata ba su haɗin kai ba za su kore ta.
Duk mutumin da ya yi yunƙurin haɗa ni da iyayena ba ni ba shi. Yaya daga neman shawara kuma kike cewa za ki je ki haɗa ni da iyayena?
Babe, wey dey worry you now? Wey dey worry you now? Ba mu zo makarantar nan don wani soyayya ko wani wannan ba fa. A'a, mun zo mu yi karatu ne mu nema rayuwarmu abu mai kyau ne, amma kawai kin tsaya kina wani maganar soyayya. Elboy ya gaya mun kina ƙoƙarin kashe kanki akan wani banzan da bai san ma kina yi ba.
Waye Elboy?
Kin san Elboy ƙwarai. Baki san alaƙa na da shi ba ne, shi yasa kike ɓoye mu.
Ni duk ba wannan ba ma. Blessing, ina cikin tension. Baki san me yake damuna ba. Ina son Bashir. Sa'id yana sona.
Idan za ki iya tunawa Zaliha, ba yau na fara gaya miki ba, taura biyu ba su taunuwa lokaci ɗaya, bai zai taɓa yiwa, it's impossible.
Kina katse min hanzari. Ki bar ni na mutu man kafin ki binne ni, Blessing.
To, ki yi haƙuri, ina jinki.
Blessing, ni ba mai kiwo ba ce, amma ina da jajayen raƙuma uku kewaye da ni.
Akwai wuya sa
Ɗaya yana cin kansa da kansa, ɗaya kuma yana cin idon raƙuma, ɗaya kuma komai nama ne a gare sa.
Na ne ba zan zargi
Blessing, Dr. Nazir yana bibiyar rayuwata.
A cikinsa ake iya Matsayin shi mafarki a cikinsa ake.
Ki zauna mana. Coordinator mu Malam Baba shi ma yana bibiyar rayuwata.
Yin amana ce
Kuma kin san dalilin da yasa nake gudun Sa'id, wanda shi kanshi bai san na san shi wane ne ba.
Gaskiya labo, ni a rayuwata tun ina bincike ban taɓa samun mutane masu rayuwa irin wannan ba. Gaskiya.
Akwai wani sirri da suke ɓoye mana. Idan ka kula, abun da Lawan yana retin mana ba gaskiya ba ne. So samun Habibu shine zai bamu gaskiyar abun da yake faruwa.
Ni akwai abin da na fahimta game ga wannan. Ni ina ga Lawan ko da ce akwai abin da suke kula, shi Lawan baya ciki. Haka ne ke gani.
Haka kake gani?
Sa bincike ya nuna Habibu ya ajiye matarsa a jihar Dukku, shi kuma ya wuce. Shugaban tashan Badar ya tabbatar min da cewa Habibu yana hanya na dawowa Kwami.
Ina gan akwai buƙatar mu san lokacin da ya taso, yana da muhimmi sosai.
Kuma kaga daga Bodor zuwa Kwami tafiyar awa 8 ne. Wace irin mota yake tuƙi, ko menene namban mota?
Sa yana tuka Sharon ne, plate number Kwami State ne
Daban Fulani Local Government.
Duk wanda ke yin
324, sir.
Over, over. ASP Sale ke magana. We need reinforcement toward Bodo Road to intercept one suspect who is currently coming from Bodor. Yes, sir. With vehicle number 324, Kwame State, the Fulani Local Government. Yes, sir.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Wasu marayu ne, wasu kuma marasa ƙarfi ne. Shin ko ka san me ya mayar da su haka? Mutane da dama suna shiga kuncin rayuwa saboda zalunci. Kai hatta kisan kai ma da kake gani, shi ma zalunci ne.
Ke ba hukuma bace, sannan kuma ke ba kotu bace. Saboda haka baki da izinin da zaki rinka hukunta mutane kai tsaye.
Duk faɗin garin nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni idan ina yanke hukunci.
Na fi ƙarfinki.
Wannan abin da ya shafe ka ne.
The drone is shackled. The title is murder.
Da baki ɗaya mu nake so mu dawo. Kada ki bari wani abu ya faru da ke a can.
Wane ne yake bibiya ta?
Me ya kawo ka nan?
Saboda ina da ikon zuwa ko ina.
Me alakar wannan da wancan?
Menene abin da ya kawo?
Kada kuma yadda mu wawaye mana.
Ko ba ku san kanku ba.
Idan ka ƙara magana sai na fasa maka kai.
Zan ƙara muku akan abin da na baku.
Wane ne ya sa ka aikata wannan ɗanyen aikin?
Ba na son ya wuce yau bai mutu ba.
Wane ne shi?
Zan gano kowa ya shi.
It's a long way to take the adventure forward. Now the advance to be real.
Babu abin da zan fasa.
Kamar yadda mu ma ba abin da za mu fasa. Yanzu ba lokacin yin faɗa ba ne. Ya kamata ku bari mu yi abin da zai amfane mu mana. Ya isa ka iya bakinka.
Bindigarki ba za ta taɓa bani tsoro ba.
Ni ji nake fa kamar wani abu zai faru.
Ni ma kaina ina jin wani iri a jikina.
Menene yake faruwa ne haka?
Hankalina ya gaza kwanciya.
Hakan me yake nufi?
Ba ma so mu ga ana zalunci.
Kuna kashe duk wani azzalumi kenan?
Dolen ka ne ka gaya min inda ka je ka kwana jiya.
Wallahi malam Musaffa muka je.
To wallahi a uku sai nema ɗaya dole ko dai in tsine maka albarka.
Ban fahimce ka ba.
Babu wata matsala.
Silbato Film Production now bounce back again with the new saga.
Da za a yi mai nasara akan shi.
Da ido na na gan shi a wajen.
Tun ɗazu muke nan ba abin da na gani.
Ka taɓa ganin wanda ya lalata min shiri na?
Ki shiga hankalinki.
Kashe shi akai.
Executive producer Lawal Ahmad, producer Haidar SK, screenplay and assistant director Chelsea.
Za kai suka sha Alhaji.
Rayuwar mu tana cikin matsala.
An kasa gano mai laifin.
Za a gano wanda yake da sa hannu a cikin wannan abin.
Ba za ki iya gane shi ba.
And directed by Amin Arahus 747, the director with the new idea.
Lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aika.
Ya kamata ka sanar da
mu. Ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwa.
Ku ji da kanku.
Menene ribar ka?
Za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba.
Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa.
Kai Kamis!
Jafar!
Jafar! Subscribe on our YouTube channel, Jafar Hausa TV. This movie will come to your way on every Saturday, 8 p.m.
Hajiya ta gane ta kuma ta tabbatar mata da cewa babu aure tsakaninka da ita. Ita kuma ta ce in dai har haka ya kasance, to lallai za ta tona asiri domin ba ita kaɗai ta aikata ba, ita da Laila ne.
Shikenan za mu yi.
Jamilu, ka yi haƙuri. Kowane ɗan adam yana da irin tarihinsa a rayuwarsa. Sannan kuma yana da irin wainan da ya tauya a lokacin ƙuruciyarsa. A wannan rana ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyar ka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Jamila, kin san tun ɗazu me nake ta dubawa? CCTV camera nake duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining na bai ba.
Jamila, kin ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan.
Shi.
To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ɓarin ma aka yi kai. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene ke
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
Mene yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, mene ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli idona ta zage ni ta gaya min magana.
Rabu da ita da Allah.
Haba ke kuma ya zaki haka?
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri, zo mu je.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
Bari dai za mu duba wani abu. No, za mu duba
Yawwa, sannu.
3,500.
3,500.
Hajiya, ki bari kawai zan biya.
A'a, za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma ba mu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba ki? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin, ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Ba komai. Oga, zan iya wucewa?
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki ansa ta, in har fa muka samu sarkan nan fa za mu sake sarka.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa sauri shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkanki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan Hajiya.
A duba gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na tana ina wannan kam.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebe ku kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki, don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe.
Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana nan yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Maganar gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Taɓɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Taɓɗijan. Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan, Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata?
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin cikina na ƙarshe.
To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10, in ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10 farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zama shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma, Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirri ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ku ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da babban hannu shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya ba ni da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu, baristan ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da.